Muka dawo aka yi ƙoƙari mun ba da ƙuri'a 575,000 a presidential election, amma ta zama ta banza. Aka an shi jami'ar aka ba wani yana cin daga mu. To mu Allah ya jaraba mu kuma da jaraba lokaci ɗan kaɗan ya rage. A mai girma tsohon gwamna, kamar da ake gani nan, dole kai haƙuri, jama'a da sai haƙuri ko a saurara. A dukkanmu mun kai ƙarshe, mu 105 ɗin nan mun yi alƙawari haka Allah. Mu wannan jam'iyya da aka ci mutuncin ka, aka yi ma wulakanci iri daban-daban, to mun ba ta baya dukkanmu kashi 99 da rabi. Mun goyi bayan jam'iyyar PDP. Allah ka ba ta presidential election na farko a ce ya cika gwamnati zai zubiya wanda bai da iyaka. Don shi za a fara yi presidential election. A mai girma tsohon gwamna, dukkan mu amana kai, kuma dukkan mu in muka yi kuskure ba da mu ba a yadda ba mu kaiwa wajen ministoci da sauran bila da sauran wurare da ba kyauta mana. Haka kai ma in kana tuka mota kana bacci ba mu girgiza ka ba, in za ka faɗa gada ba kai ne za ka faɗa ba, dukkan mawa da Allah ka tsare mu. A mai girma ɗan gwamna, Allah na jarraba ɗan adam, ya jarraba annabawa iri daban-daban, wasu shiga rijiya, wasu kihi ya haɗe, amma ɗan lokaci kaɗan Allah ya iko ne. To duk abin da ya same ka, duk abin da ya same mu, kamu zuwa gidan yari, kamu zuwa gidan yan sanda, mu dai da ni da dattijan nan ga yana ina tabi mun kai ƙarshe. Kuwa Allah ko wa annabi, ga tsohon minista a kuma campaign coordinator ɗan jihar Zamfara, mun kai ƙarshe. Don Allah, don annabi, a sa mana rana ladin na jam'iyyar PDP. Allah ka bata Najeriya.
Wannan ma yana daga cikin shugabannin wannan ƙungiya daga matakin kowace ƙaramar hukuma. Wannan teburi ma da kuke gani shi ma yana daga cikin shugabannin wannan ƙungiya a matakin kowace local government. Wannan ma wani ɓangare ne daga cikin shugabannin wannan ƙungiya a matakin jiha daga ƙananan hukumomi daban-daban na jihar Zamfara.
Guda uku su kama.
Bayan kammala jawabin shugaban wannan kwamiti, yanzu kuma an gayyato Alhaji Musa Zubairu, wanda shine zai gabatar da jawabi, wanda kuma shine mataimakin shugaban wannan kwamiti na dattijai a matakin jihar Zamfara.
Masu girma a babban tebur da sauran waɗanda Allah ya ba halartar wannan ziyara ta barka da sallah ma mai girma jagoran mu, ina muku irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum.
Gare ni wayo.
Mai girma gwamna, duk abin da ya kamata in faɗa shugaba ya riga ya faɗa, amma ba zan fasa ƙara jaddadar da maganar da ni da muka kai maka dubiya a Abuja ba, don mu dubi ka dawo da Turai wajen duba lafiyarka. Na faɗa kuma da miyan bakin kashi 99 na waɗannan 'yan ƙungiya, duk inda kan nuna can a hanya gare mu ya muna nan kan wannan magana, saboda mun san biyarka kashi 99 muna biyarka, wallahi wallahi, saboda mun san kai kwamanda ne wallahi. Kuma wallahi mun imani cewa in ka shiga gaba za ka nemo haƙƙin waɗanda ke bin. Kuma zan ƙara bayanin cewa ga Excellency, wannan ƙungiya tana tare da kai kuma tana ma fatan alheri kamar da shugaba ya faɗa. Kuma muna nan tsaye da abin da kuka tattauna ku da shugabanni, mu ku faɗa mana inda kuka ce a yi canza a da Allah. Mun gode, Allah sa.
Bayan kammala jawabin mataimakin shugaban wannan kwamiti na dattijai na jihar Zamfara, yanzu kuma an gayyato shugaba jagora Honorable Abdulaziz Yari Abubakar domin ya tofa albarkacin bakin shi a wannan muhimmin zama na dattijan jihar Zamfara.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Shugabanni na wannan ƙungiya da sauran membobi, ina muku barka da zuwa a wannan ziyara ta barka da sallah. Muna fata Allah maɗaukakin sarki duk abubuwan da muka yi na ibadoji, Allah maɗaukakin sarki shi ya su kuma ya karɓa mana. Kuma roƙo Allah maɗaukakin sarki ya kaddara mu cewa ya iyanta daga wuta ya kuma kaddara mu cikin gidan shi na rahama.
Amin.
Muna roƙo Allah maɗaukakin sarki ya maimaita mana ganin wani watan Ramadan mai zuwa da Eid, kuma Allah shi ba mu ikon yin ibada fiye da wanda muka yi a cikin wannan wata mai shuɗe, kuma Allah shi ya su gaba ɗaya. Na ji duka jawaban da aka yi na ainihin wannan ƙungiya, kuma jawaban da aka ba su wuce abin da duk ni faɗa ma sauran jama'a da muka gayyato ba wurin shan ruwa tun daga 20 da wata, 21 ga wata har zuwa ainihin 28 ga wata, cewa in Allah yarda za mu koma Abuja, in Allah ya so za mu tattauna, kuma za mu kai ƙarshe na duk mu'amalolin da za a yi, kuma za mu kira ɗaya wasu daga cikin kwamitin nan. Akwai waɗanda a membobin kwamitin da muke kira wurin wannan tattaunawa, za mu kira su, sannan kuma za mu zo hannun Zamfara domin tabbatar ma jama'a da abin da a matsayin. Kamar yadda shi ne, babu wata ƙarya da an ga wani mai mu'amala irin tawa da ta wuce gidansa ko gidansu. Saboda haka abin da al'umma suke so ga shugaba shine zaman lafiyarsa. Saboda haka amma dole ne zan cewa an zamna an tattauna da yawan sana cewa hadarin da ya ba ka kashi riƙa irin shi jiya, to za ka nemi yadda za ka buya. Saboda haka muna kallon kowane ma'auni da hankali da basira da nauyin da ku ɗora mana na amana, ganin cewa kada mu kuskure. Hasali dukkan cikin wanga watan gabaki na mun ibada, mu roƙi Ubangiji ya aza mu ga abin da an daidai, to shi ko Ubangiji baya kuskure. Saboda haka nan da ku ɗora mana, Allah sama za a kasa ba za a yi kasa a gwiwa ba. Za mu iyayen mu ganin cewa mun yi abin da ya kamata kuma abin da an ra'ayin al'umma, kuma da izinin Ubangiji za mu yi nasara insha Allah. A gobe muke sa ran cewa kwarekwaren kwamiti zai zama in Allah yarda domin tattaunawa da akan maslahohi da abubuwan da ya kamata a yi da abin da ake tsammani da irin nauyin da aka ɗora mana sashe zuwa ga sashe, ganin cewa mun kalli al'umma, mun cire son kanmu domin kaiwa ga ainihin buƙatar da ake so a cikin in Allah yarda. Muna kuma fata Ubangiji Allah zai dora mu ga abin da a daidai wanda zai amfani mai amfani al'umma, ya amfani al'umma wannan ƙasar da addini da baki ɗaya. Ina godiya bisa ga wannan ainihin ziyara da aka kawo ta barka da sallah, kuma yana tabbata muku duk abin da za mu yi a cikin wannan kwanaki za mu dibi interest ɗin jihar Zamfara a kan gaba bisa buƙatar kowa ko kowa da kiransa. Kuma Allah shi jagora, kuma Allah shi taimake mu, kuma Allah shi ba mu mafita, kuma Allah shi ba mu nasara ga duk inda muka fuskanta, kuma Allah shi mana muwafaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jawabi kenan na godiya a taƙaice zuwa ga ainihin wannan kwamiti na dattijai wanda suka ziyarci shugaba Abdulaziz Yari Abubakar domin yi mashi barka da sallah da kuma fatan alkhairi game da abubuwan da aka sa a nan gaba insha Allah. An gayyato Malam Ali Fari domin ruhe wannan zama muhimmi da addu'a.
في العالمين إنك حميد مجيد. Karanta ayatul kursi. Bismillahir rahmanir rahim. Biyayya ga hankulin nan, ya Allah, ka san mu da isa wadda ka saba bayan ka masu hankuri. Ya Allah, ka sauwaka mana. Allah, ka sauka mana ijaba. Allah, ka dube mu da rahamarka. Allah, muna cikin tsanani, ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, mana gobe ya gafara zunubi, ya sata zunubi, ya kashi mana kurubi, ya mun haura kullu, ya dabi kullu, ya farajul bai anna min kulli hammin wa gammin وليك وشدة سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب إليك مددت يا بما عندك عزم رغبتنا فأقبل ما.